Ashe maganar ta girma.
Ashe maganar ta girma.
Ashe maganar ta girma.
Maker Production.
Maganar ta girma.
Kamfaninmu na ɗab'i tare da zamani ya kasance Bahaushiya International Limited. Ashe maganar ta girma.
Kamfanin mai na ɗab'i tare da zamani ya kasance. Bahaushiya International Limited. Ashe maganar ta girma. Kamfanin mai na ɗab'i tare da zamani ya kasance. Bahaushiya International Limited. Ashe maganar ta girma. Ashe maganar ta girma.
Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri. Har yanzu muna cikin littafin Wata Ƙaddarar, wanda yake mallaki ne ga Cibaɗo, ɗaya daga cikin marubuta yanar gizo. Haka kuma idan mai sauraro zai tuna, mun kwana ne inda muka ji zuwan Amira gidansu da ita da mijinta Captain Hamid Alkasim Malumfashi. Yanzu kuwa za mu ci gaba da yarda Allah. Anti Jamila ce ta ce gwaggwa ce, Audama Amira ta ce Audama ta zo gari shine ko labari babu. Amira ta faɗi hakan tana wani male baki. Dariya ta yi sannan ta ce ai zuwan nata ba na daɗi ba ne, ba na daɗi ta yi ba. Ta zo duba jikin Ahmad ne. Take fara'ar da ke fuska Amira ta ɗauke gaba ɗaya. Tamkar bata taɓa wanzuwa ba. Wani irin haushi ne ya cika mata zuciya da ta ji sunan Ahmad. Miƙewa ta yi idanunta a bushe ta ce, tashi mu tafiya Captain. Kallonta kawai yake yi, da ta ga bashi da niyyar miƙewa sai ta fashe musu da kuka. A haka Gwaggwa ta fito falon ta same su. Gaisawa suka yi da Hamid sannan ta kalli Amira baki sake ta ce, me na kuka don kin ji an ce Ahmadu Amira? Sai nake ganin zuwa yanzu ya ci a ce kin yi haƙuri kuma kin manta da komai. Idan har aka ce rayuwa za ta tafi a haka ba tare da muna yafe wa juna ba tare da muna yafiya a tsakaninmu ba, wallahi duniyar ma ba za ta zauna lafiya ba. Don haka idan har na isa da ke, ki tashi yanzu ku je ke da mijinki ku duba jikinsa. Babu yanda Amira ta iya, dole ya sa ta ɗago fuskar ta caɓa da hawaye ta ce, haba goggo, ta ya kuke tsammanin zan iya zuwa na duba mutumin da ya sanya almakashi ya datse duk wata igiyar farin ciki da ke cikin rayuwata? Za ta yi magana kenan Abu Sadiq da ya fito daga ɗaki ya ce, kar ki ce komai Amira, kawai ki yi haƙuri ki manta da komai, tun daga sakayyar miji na gari nan Allah ya yi miki shi. Sai nake ganin wannan ma kaɗai babban nasara ce a rayuwarki. Nan dai suka dinga bata baki har zuciyarta ta yi sanyi, sannan ta ɗago ta kalli fuskar Hamid wanda shi ma ɗin ita yake kallo. Ɗaga mata kai alamar ta amince da abin da suka gaya mata sannan ta yi murmushi. Sai da suka ɗan taɓa hira sannan suka yi musu san cewar gobe insha Allah za su wuce Ibadan saboda zai koma bakin aikinsa. Hutunsa ya ƙare. Sosai suka dinga bin sa da addu'a alkhairi, sai wajen ƙarfe 8 sannan ya miƙe ya ce za su wuce, za su je su gaida Abba, daga nan sai su wuce bayan sun duba jikin Ahmad ɗin. Sai da suka fara zuwa fat ɗin Anti Hindu sannan suka gaishe su, sannan suka nufi fat ɗin Abba shi ma. Tun daga nesa suke jiyo ihun Ahmad cikin wani irin yanayi mai ban tsoro da kuma firgitarwa. Ƙanƙame hannun Hamid Amira ta yi, zuciyarta na rawa a lokacin da suka shigo falon Hajiyar. Iya tashi hankalin Amira kam ya tashi, wanda hakan ya haifar mata da sakin wani irin kuka a lokacin da ta yi ido huɗu da Ahmad. Cikin wata ƙatuwar katifa duk ya rame tamkar ƙwarangwal saboda tsabar ramar da ya yi. Kaya ake saka masa ana yi mai ciko don kawai a samu ya yi kyan gani, ko iya tashi baya yi. Kuka kawai Amira ke yi tana mai ƙara ƙanƙame hannun Hamid a cikin nata. Cikin wata irin murya mai ban tausayi Ahmad ya ce, Amira, kin ga yanda haƙƙinki ya maida ni ko? Amira, sam ban cancanci ki zo duba ni ba, saboda ni ma a lokacin da kika kwanta taki jinyar ban zo na duba ki ba. Haƙiƙa na zalunce ki a rayuwa, Amira, kuma na cutar da ke, na ci amanar yardar da kika bani a rayuwarki ba tare da na duba irin dangantakar da ke tsakanina da ke ta jini ba. Na yi amfani da damar da nake da ita na lalata miki rayuwa. Don girman Allah Amira, ki taimake ni ki yafe min ko zan samu ni ma rayuwata ta yi kyau. Don Allah, don Annabi Amira.
Gaba ɗaya jama'ar da ke gurin sai da suka girgiza da kalaman Ahmad, musamman ma Hamid da Anti Jamila. Amira kuwa banda kuka babu abin da take yi a jikin Hamid. Da ƙyar ta iya buɗe baki ta ce, "Ka cutar da ni a rayuwa Ahmad, mafi munin cutarwa, amma babu komai, na yafe maka ko don darajar dangantakar jinin da ke tsakanina da kai, wadda kai baka duba hakan ba yasa kai cutar da ni, amma ni na duba wannan dangantakar na kuma yafe maka, ka ci arzikin zumunci. Ubangiji Allah ya yafe mana gaba ɗaya." Wata nauyin ajiyar zuciya Ahmad ya sauke, sai a lokacin yake jin tamkar an sauke masa wani ƙaton dutse mai nauyin gaske daga saman zuciyarsa. A haka Amira ta yi sallama da Abba, shi ma ya roƙe ta yafiya, duk aka haɗu aka yafe wa juna. Ita kanta Hajiyar Ahmad zuwa yanzu ta gama nadama a rayuwarta, sannan kuma ta gane cewar bin bokaye ba shi da wata riba sai asara. Gashi nan a sanadin bin bokaye ta rasa, sai a yanzu ta gane abin da boka yake nufi na cewar akwai ranar da za ta zubar da hawaye da za ta zo mata a nan gaba a rayuwarta. Ashe dama wannan ranar yake nufi. Haƙiƙa tana cikin ƙuncin rayuwa wanda ba za ta iya misalta shi da komai ba a cikin wannan duniya. Ya ko ciwon Ahmad kaɗai ya isa ya kassara zuciyarta, ya sa kuma ta fahimci cewar Allah ɗaya ne. Ta aikata abubuwa da yawa a rayuwarta waɗanda ba ta da tabbas akan Ubangiji ma zai iya yafe mata su. A daren ranar a haka Amira ta yi shi babu nutsuwa a tare da ita. Hamid ne ya dinga rarrashinta da soyayyarsa game da tattalinta, a haka har ya mantar da ita halin da take ciki. Washe gari da sanyin safiya jirgin su ya ɗaga zuwa Ibadan State. Masha Allah, nan ɗin ma gida ne babba kuma madaidaici, domin kuwa komai na rayuwar jin daɗi akwai shi a wannan gida. A haka suka sake shimfiɗa rayuwarsu mai tsafta kuma mai cike da zallar soyayya game da yi wa junansu uzuri. Zuwa yanzu Hamid ya kai wani babban mataki a son Amira da kuma ƙaunarta, sai dai sam hakan bai sa ya janye muradinsa na cewar duk ranar da Allah ya ba shi ikon ƙara aure to fa zai auri cikakkiyar budurwa wadda zai cika burin rayuwarsa da ita. Ita kanta Amiran zuwa yanzu ta taka wani bigiri na tsananin ƙaunar Hamid wanda take jin a da shirme take a lokacin da take ganiyar mayen soyayyar Ahmad. Sai a yanzu ta fahimci me ake nufi da soyayya, domin sanda take yi wa Hamid ba shi da mahaɗi, tamkar bata taɓa so ba haka take ji a duniyarta. Haka kuma Hamid ɗin kullum ƙara sabunta yake a tsakiyar ƙwayar idonta. To fa, ƙalubale a gare ku 'yan mata, wallahi duk macen da ta zubar da mutuncinta a waje ba za ta taɓa yin daraja a idon mijinta kamar yadda take tunani ba. Budurcinki shine mutuncinki, don haka ki yi ƙoƙari wajen tattalinsa tare da addu'ar Allah ya tsare miki mutuncinki har zuwa ranar da za ki kai kimaki gidan mijinki. Wannan shi kaɗai ne kimaki. Daga zarar da mace ta aikata zina, wallahi daga ranar kaso 100 na cikin kimarta sun zube, kuma ba za ta taɓa daraja ba, ko da a ce wanda ta aura ɗin bai san ta aikata zinan ba. Domin zina yaƙi take yi da shika-shikan mutuncin ɗiya mace. Don Allah mata mu kiyaye, sannan mu danni zuciyarmu akan dukkan abin da muke wa makahonsu. Mai wayo shi yake bar wa Allah zaɓi akan dukkan lamarinsa. Don haka idan ma son wani kika faɗa, ki roƙi Ubangiji, mulkinsa da buwayarsa ya zarta duk yanda kike yi tunani. Kaɗan daga hukuncin Ubangiji ya ce soyayya ki ta kasance a zuciyar wanda kike so ɗin, kuma ta kasance har ya zo ya aure ki ku rayu tare idan har akwai alkhairi. So tari mu bar wa Allah zaɓi a rayuwarmu shi ya fi mana, ba wai mu roƙi Ubangiji ya bar mu da iyawarmu ba. Su ɗaya da tafiya Allah ya yi wa Ahmad rasuwa. Wannan mutuwa ta jijjiga ahalin gidan Jikamshi, ciki kuwa har da Amira, wadda sai da Hamid ya yi da gaske sannan ya samu nutsuwarta ta dawo daidai. Amira ta yi kuka har ta gode wa Allah na rashin Ahmad, har take jin cewar dama a ce tana da ikon tariyo rayuwarsu ta baya da ta dawo da ita ko don ta sauya ƙaddarar da ta gifta a tsakaninsu. Rayuwa kenan. Dama haka duniyar ta gada, a haka muka zo, dole dama wata rana za mu batta. Bayan sadakar bakwai, Hamid ya ɗauki matarsa suka koma Ibadan suka ci gaba da rayuwarsu a gurguje. Amira ce zaune duk ƙafafunta sun kumbura, Hamid na matsa mata su. Momi ce ta bugo waya ya ɗauka yana dariya cike da girmamawa ya gaishe ta. Mom ta ce, "Ya dota na da jiki?" Ya ce, "Da sauƙi mom." Sannan ta ce, "Ba ta waya."
Amira ta karɓi wayar suka gaisa da Momi. Bayan mom take gaya mata an kawo kuɗin auren su Hajar da Aisha, ciki kuwa har da Suhana. Ba ƙaramin farin ciki Amira ta yi ba, ba don tsohon cikin da ke jikinta ba wallahi har rawa da sai ta taka. Fusge wayar Hamid ya kashe, sannan ya harare ta ya ce, "Baki san wai kina takura ma baby na ba ne, malama?" Turo baki ta yi bata ce masa komai ba, ta kwanta a ƙirjinsa. 4 years later. Zaune take a bakin makeken royal bed ɗin da ke ɗakin tana haɗa wa Ahmad madara. Wani handsome boy ne da ba zai wuce shekaru 3 ba ya shigo ɗakin kamar zai yi kuka, ya zauna daga can ƙarshen gadon sai ya matsa fuska yake yana tura baki ya ce, "Mommy, kin ga ki wa Ahmad magana. Don Allah ya daina taɓa min kayan wasana wanda Anti Suhana ta siya min. Wallahi mom zan dinga dukansa," ya faɗa yana fashewa da kuka. Hamid ne ya shigo ɗakin yana kallon yaron wanda ke masifar kama da shi tamkar yayi kaki ya ce, "Zo nan, my darling Hamad." Da sauri yaron da aka kira da Hamad ya taso ya faɗa jikin daddyn nasa yana kuka. A haka shi ma Lil Ahmad ya shigo ɗakin yana raba idanu alamar rashin gaskiya yana dariya. Shi ma ya faɗa jikin daddyn nasu. Ɗaukar su yayi duka ya fita da su ya bawa nanny ɗinsu mai kula da su. Sannan ya dawo ɗakin yana kallonta ya ƙwace kofin daga hannunta ya ce, "Ajiye." Ya ajiye suka faɗa gado lokaci guda kuma ya fara aika mata da saƙonninsa masu rikitar da ita. Take ta ba da kai kuma bori ya hau. A zuciyarta tana mai godiya ga Allah da ya bata mijin da ya zame mata marufar asirinta a rayuwa. Sai dai duk da hakan fa Hamid sai da ya ƙara aure kamar yadda ya daɗe yana gaya mata. Cikin izinin Allah da ya samu nasarar samun matarsa Aisha cikakkiyar budurwa saɓanin Amira wadda ta rasa kimarta tun daga waje. Ta yi kuka sosai har ta gode wa Allah, musamman yadda ta ga yana rawar kai akan Aisha. Sai dai kuma idan har za ta yi masa adalci sam bai kamata ta ji haushinsa ba, tunda tun farko laifinta ne ba nasa ba. Sai dai duk da irin son da yake yi wa Aisha sam bai hana shi nuna mata ƙimar da nake da ita a idanunsa ba. Haka kuma ni ma yana nuna min so cike da tattali game da zallar soyayya. A haka rayuwa ta dinga tafiya a cikin zaman lafiya game da kwanciyar hankali. Sosai mijina ke zumuɗin nuna min so, musamman idan aka ce yau zai dawo ɗakina, to fa ranar babu bacci har sai ya fanshi abin da ya kewa tsawon kwanaki 2. Wannan ya nuna min cewar ni ɗin ta musamman ce a cikin zuciyarsa, duk da cewar zanen wata ƙaddarar ya gifta a tsakaninmu na rashin samuwar muradin mijina ta wata fuska a tare da ni. Tamad bihamdillah. A nan marubuciyar ta kawo ƙarshen wannan littafi mai taken Wata Ƙaddarar, inda take cewa abin da na faɗa daidai ya Allah ka bani ladansa, kuskuren da ke ciki kuma Allah ka gafarta min. Ina godiya sosai ga mabiya wannan littafi bisa ƙaunar da kuka nuna min wajen bin sa tare da yi min sharhi yadda ya kamata. Sai dai ta ce kada tana fatan wannan littafi zai zama ƙalubale ga sauran mata masu wasa da kimarsa a idanun samarinsu, ma'ana dai wanda suke barin soyayya take sarrafa rayuwarsu ta wata fuskar ta daban har ta kai su ga aikata saɓon Allah. Allah Ubangiji ka kiyashe mu taɓewa. Masu sauraro, a nan muka kawo ƙarshen wannan littafi mai taken Wata Ƙaddarar, sai dai ku dakace mu a zuwan shi wani shiri na gaba, wani littafin na gaba da yardar Ubangiji. Kada ku manta da danna mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawar sanarwa wadda za ta dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.